Sai mai tambaya daga malam yana tambaya cewa take kai. Malam, menene matsayin wadda mijinta baya sallah? Me matsayin zamantakewan auren su?
Farko dai tana cikin jarrabawa. Dole mu taya ta alhinin wannan hali ta shiga, ta auri miji ko mijin ko uban 'ya'yanta mara mai baya sallah.
Subhanallah.
Malam, rashin sallah fa babban abu ne.
Masifa.
Ba wani noke-noke ko wani kauce-kauce ko wani dungu-dungu da za a yi wa mutumin da baya sallah. Ya kamata a faɗa masa sunansa. Manzon Allah ce bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarkus sala. Bambanci tsakanin shirka da kafirci, malam, ita ce rashin sallah.
Allahu akbar.
Wanda baya sallah, ko da yana cikin musulmi, ana kiransa da sunan musulmi, sunansa kafiri mushriki. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, faman tarakaha faqad kafar. Alƙawarin da ke tsakaninmu da ku al'ummar musulmi shine fa sallah.
Allah.
In kuka kuna sallah, kuna cikin musulunci. Wanda ya bar sallah ya kafirta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani ma haka ya faɗa cewa fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa khallu sabilahum.
Na'am. Na'am.
Fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din.
Gaskiya.
In suka da tuba, suna tsaye da sallah, suna ba da zakka, to nan suke yan uwanku addini. Ma'anar sun kuyan wannan zance shine ashe wanda baya sallah, baya ba da zakka, ba dan uwanmu ba ne ba, ba musulmi ba ne ba.
Na'am.
Ya tabbata a hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masu wasa da sallah ranar gobe kiyama za a tashe su ƙarƙashin tutar Fir'auna da Hamana da Ubayyu bin Khalaf.
Subhanallah.
Kaga duk mutumin da ya tashi ƙarƙashin tutar Fir'auna, Malam Usman, ina ne makomarsa?
Masifa ya faru. Babu. Gaskiya sai wuta.
Kaga ai musulmi wanda yake zunubi da wani abin da ba barin sallah ba, ba za ta tashi ƙarƙashin tutar Fir'auna ba. Ya da tashi a wani guri, a wani ko a wani yanayi. Amma Fir'auna fa, kaji abin da Allah ya faɗa cikin Alkur'ani, yaqdumu qaumahu yawmal qiyamati fa awradahum an-nar. Shi zai jagorance su. Saboda haka makomarsu ina za su je?
Wuta.
Wuta, inji Allah subhanahu wataala. Saboda haka duk wanda mijinta baya sallah, matakin farko ta masa nasiha, ta ja hankalinsa, ta faɗa wa waliyansa, ta kai ƙararsa, ta ba shi lokaci.
Na'am. Na'am.
In ko ta ga ya ci gaba da zama a wannan yanayin, bai halatta ba ta zauna da mijin da baya sallah.
Baya sallah.
Domin kamar yadda bai halatta ta zauna ta auri wanda ba musulmi ba, bai kuma halatta ta zauna da shi ba, hakanan shi ma wanda baya sallah ba musulmi bane ba. Ko da ana kiransa da sunan musulmai, ko da iyayensa musulmai ne, ko da na bikin sallah, yana bikin layya, amma baya sallah.
Musulmai. Na'am.
Rashin sallah babban abu ne. To ina ma wanda baya zuwa jam'i ma, zancensa yake da girma. Kasan wasu za ka ga ba suna sallah amma ba sa zuwa Musamman cikin manyan mutane da wanda suke jin cewa su isassu ne, ba sa shiga cikin al'umma su yi sallah.
Amma ba su fita jam'i. Gaskiya.
Wani sahabi kai yake cewa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato ba wanda yake kin zuwa sallah sai munafiki.
Allah alaihi
Munafikin ma wanda yake sananne fitacce a cikin munafikai.
A cikin munafurci.
Eh, amma saboda ai symbol ne na imani zuwa sallah, zuwa masallaci.
Gaskiya. Gaskiya.
Manzon Allah fa ya taɓa cewa wata rana cewa na yi kusa in yi umarni ma wani ya jagoranci mutane sallah, ni kuma in kwashi wata tawaga, waɗanda tawagar wasu sahabbai, mu je gidajen waɗanda ba sa zuwa sallar jam'i, mu ƙona su da su da iyalansu da dukiyoyinsu.
Na'am. Na'am, na'am. Na'am.
Duk da cewa manzon Allah bai yi haka ba, amma ya gwada maka girman in zuwa masallaci sallar jam'i.
Girma, gaskiya.
Da kuma ina wanda baya sallan gaba ɗaya?
Gaskiya.
Saboda haka wanda baya sallah, ai in an san shi, in ya mutu bai halatta aje a masa sallah ba.
Sallah ba. Na'am.
Bai halatta a binne shi a makabartar musulmai ba.
Na'am.
Wallahu ta'ala.